To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Sannan my fans, ina mai farin cikin sanar muku da mun buɗe sabuwar tasharmu mai taken Amisha Multimedia. A nan muka ci gaba da kawo muku shirin nan mai suna Burin Mallaka, wanda muka ce marubuciyar tana ci gaba da kan rubuta ne. So yanzu mun fara kawo muku a cikin waccan sabuwar channel daga daidai inda muka tsaya a nan muka ɗora a can. Saboda haka don Allah my fans, kada ku bani kunya, ku garzaya can Amisha Multimedia ku danna mana subscribe, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. My fans, don Allah, don Allah. Ina roƙon da zarar kun ji wannan bidiyon za ku garzaya ku danna mana subscribe. Ina zuba ido. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya a inda murmushi ya yi ya miƙa Fatima ledar hannunsa. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ankon wajen kamu ne da za a yi gobe, kuma a gidan nan za a yi. Na san sauran kuyangin ma sarki ya ba da kuɗi a siya musu kaya su sabanta saboda biki. Shi ne na siya muku ke da Bilki. Wani irin kallon soyayya take jifansa da shi tana murmushi, wanda ganinsa ya mantar da ita bakin cikin da take ciki. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara girma. Daɗi ne ya kama shi ya yi murmushi. Ki kawo min ruwan zafi ɗaki, zan ɗan sha in warware cikina. Tun safe ban ci komai ba. An gama ranka ya daɗe. Hannu ya sa ya ciro wallet ɗinsa a aljihu, ya ciro kuɗi 'yan dubu-dubu. Ya ƙirga 10,000 ya miƙa wa Faiza. Ga wannan Faiza, ke ma ki siya abin da baki siya ba na biki. Ta durƙusa, na gode ya Allah ya ƙara girma. Amin kawai ya ce, ya wuce ya bar su nan tsaye da Fatima. Kamo hannunta Fatima ta yi, ta haɗa, Allah ya bar mu tare Faiza, na gode da ƙauna. Allah ya sa ki riƙe ni amana. Ta bayan su Bilkisu ta ce, Fatima, me kike yi a nan? Tun ɗazun Hajiya na neman ki. Na zo kicin ban ganki ba, shine na biyo ta baya ko zan ganki. Ƙarasowa Bilkisu ta yi tana bin Faiza da kallo, yayin da ta mai da dubanta ga Fatima tana yi mata kallon tuhuma. Ita dai Faiza bata san tsakaninsu ba, ya sa ta yi wa Fatima sallama ta ce tana zuwa za ta ƙara dawowa, ta wuce. Harara Bilkisu ke jifan Fatima da shi, mara zuciya, wannan kuma wace ce? Ta zo kika riƙo hannunta kamar wata 'yar uwarki. Ke dalla, Faiza ce 'yar waziri, tana da kirki sosai. Yanzu aka gama wulaƙanta ni a gabansu. Shi ne ta biyo ni tana bani haƙuri. Take ce min ta daɗe tana so ta zo wajena domin tana ƙaunata. Girgiza kai Bilkisu ta yi haɗe da riƙe ƙugu. Ƙauna fa kika ce Fatima. Dama waɗannan mutanen za su ƙaunace ki? A tunaninki ba wani tugun ake son haɗa miki ba? A'a Bilkisu, ka kyautata zatonka akan kowa. Kuma yadda ta zo min ban kawo komai a raina ba. Don baki ga abin da Dija ma ta yi min a gabansu ba. Nan ta kwashe komai da ya faru tsakaninta da Dija ma, ta faɗa wa Bilkisu. Ajiyar zuciya Bilkisu ta yi murya a raunin ta ce, Allah ya sa da gaske ne, amin. Ta kalli Bilkisu tana murmushi ta ce, bari in sa ruwan zafi in je in yi sallar la'asar. Kafin nan ya tafasa, Yarima ke so sai in zo mu zanta ko? Jiki babu ƙwari Bilkisu ta amsa da to shi kenan, ki same ni wajen magarori. Na ga jikinki duk yayi sanyi ne, ko akwai wani abu ne ‘yar uwa? Girgiza kai kawai Bilkisu ta yi ta juya abinta. Sauri sauri ta yi alwala ta zo inda ta saba zuwa ta yi ibada. Ta shimfiɗa ɗan kwalinta ta tada sallah, cikin nutsuwa take sallar tata. Ta fuskanci alƙibla. Tafe suke tana riƙe da hannun yaron ta ƙarami. Sun fito sashin mai martaba. Yaron ya kalli mahaifiyarsa ya nuna mata Fatima da ke sallah. Ummula, duba sallah take, an kira sallah ne? Juyawa Hajiya Zainab ta tana kallon inda yaron ke nuna mata. Ta bi yarinyar da kallo wadda ke sanye da kaya irin na kuyangin gidan. Sadiq, an kira yanzu za mu je mu yi mu ma kaji? To Ummu, mu yi sauri. Bata ce masa komai ba take bin Fatima da kallo. Tana jinjina kai cike da mamaki ta furta a fili, ikon Allah. Haka suke tafe tana saka tana warwara har suka shigo sashen Hajiya ƙarama. Ko zama bata yi ba ta kalla Hajiya cike da al'ajabi ta ce, Hajiya, dama ma'aikatan gidan nan suna sallah ne? Ni tun da nake ban taɓa ganin wata baiwa ko kuyanga na sallah ba. A iya rayuwata a cikin gidan nan sai yau na ga wata 'yar farar yarinya. Ban dai lura da fuskarta ba, tana sallah can baya.
Fuska ɗauke da damuwa Hajiya ƙarama ta kalli Hajiya Zainab, sannan ta kau da kanta gefe ta ce, wace ce kika gani banda Fatima? Yarinyar da kike jin labarin ta kashe miki ɗa Habibu. Ita ce wadda ɗanki yake shirin jajibowa a matsayin matar aure. Tsintacciya mara asali ita ce surukarku. Zama Hajiya Zainab ta yi gefen Hajiya ƙarama sannan ta nisa ta ce, Hajiya, insha Allah wannan yarinyar alheri ce a rayuwar Kabiru. Domin na ji hakan a jikina. Ko da ta kasance mara asali tsintacciya ba yin kanta ba ne. Laifin iyayenta ne, sannan ba ita ta halicci kanta ba. Allah ne ya halicce ta. Ya sa ƙaddarar ta zo a hakan. Sannan maganar kisan kai kusan gaskiya sai dai ku taki sani. Tunda kun gani a bidiyo lalata ɗanku ya je yi da ita. Allah ya aiko masa da ajali. Bai dace ku tsane ta ba don babu wanda ya fi ƙarfin ƙaddara ta faɗa masa. Wallahi tunda ta kasance mai ibada ne ina ƙaunarta. Ina son ta a matsayin suruka, ke ma kuma ina so kada ki biye wa tsegumin mutane. Ki riƙe ta amana. Baki san me Allah ya ɓoye a wajen ba. Baki san tarin baiwar da Allah ya yi mata ba. Yake dama duk abin da Kabiru yake so to fa kina son sa. Komai Kabiru yayi daidai ne a wajenki. Dariya wannan karan Hajiya Zainab ta yi saboda shi ɗin yaro ne mai biyayya da hankali da sanin ya kamata shi yasa. Kuma ni na san dole yana da hujja da dalilinsa na yin haka. Ni dai ina ƙaunarta kuma ina yin suruka da ita. Ajiyar zuciya Mama ƙarama ta sauke, ai sai ki ta yi. Girgiza kai kawai Hajiya Zainab ta yi tana murmushi. Wai Bintu sai wani sauri yake kin haɗa min ti ko ki tsaya ki bani na sha. Sannan ki tafi. Dariya ya bata tana kallon yadda ya magana tamkar wani yaro ƙarami. In baka ti sai ka ce jariri? To ni ba jaririn ki ba ne? Ai mijinki tamkar jaririn ki ne domin ke ce ke da haƙƙin kula da shi. Miƙewa ta yi tana dariya, kaga tafiyata. Da sauri ya kai mata cafka ta zille cikin azama. Ya damƙo ta da ɗayan hannunsa ya janyo ta yana dariya. Ita ma dariyar take yi. Kaga ba ma sai ka riƙe ni ma, zauna da kyau in baka. Amma kana ganin zaka iya shan ti kana kallon wannan jikin nawa mai dauɗa? Ta rage masa gira ɗaya haɗe da ƙyafta masa ido. Babu ruwana da dattinki ko cikin ruwan kwata kike kwana. Ke nake so ba dattin ba. Shikenan. Ta ɗauko kofin ti ɗin tana juyawa tana kallon sa. Ta ɗebo a cokali ta kai bakinsa. Babu kunya Yarima ya kurɓe yana dariya ƙasa-ƙasa. Haka ta yi ta bashi har ti ɗin ya kai rabin kofi. Ta miƙa masa hannu ya karɓa yana faɗin. Waya dole a rama kura a riyarta. Ke ma ki buɗe baki in baki naki. Rufe ido ta ya bi ta da kallo ya ɗebe ti ɗin ya ce, waya ha baki. Aiko Fatima ta buɗe tana murmushi. Ya sa mata a baki ya ta bata har ta shanye. Sannan ya ajiye kofin yana kallon ta yana dariya. Tura baki gaba ta yi haɗe da ɗan canja fuska. Yanzu da ka koya min ciyar da ni idan ka tafi wajen matarka, waye zai rinƙa bani abinci? Bayan na saba da yayana ke bani. Da sauri ya amsa da ni ne nan zan rinƙa zuwa ina baki Bintu. Lokacin cin abinci na yi zan zo. Ta saki fuska tana murmushi ta miƙe ta ɗauki kwaf ɗin ta jiyo ta ɗan kalle shi. Ni na tafi bakin aiki na, kaga Bilkisu na can tana jira na. Na san ta cika ta yi fa. Ɗage mata gira yayi ba tare da ya ce komai ba. Ta juya ta yi waje ya bi bayanta da kallo. Komai na Fatima na burge sa. Kicibis suka yi da Bilkisu. Malama na gaji da jiranki, kin tafi soyayya ko? Kun je satarwa sarauniya Dija ma hanya ko? Tana can tana kuri ko kuna nan kuna soyewa. Dariya Fatima ta yi haɗi da yin ƙasa da murya. Ai tunda ta ɓallo da haka ni za ta rinƙa tozartawa. Ni kuma zan mantar da mijinta ita. Mamaki ne ya kashe Bilkisu. Ta riƙe haɓarta tana jinjina kai tana faɗin. Allah ya kawo mu Fatima ta yi baki haka nake so ta wajena. Je ki kai kofin ki dawo. Fatima ta shige tana dariya. Maryam da ke ɗakin Hajiya ƙarama tana raɓa a gefe. Hajiya Zainab ta kalle ta ta ce, kin san wata kuyanga Fatima? Da sauri Maryam ta ɗaga mata kai, eh ranki ya daɗe. Tashi ki kira min ita. Ta miƙe da sauri. Hajiya ƙarama ta ce, da ke gefe ta ce, Hajiya lallai kina son surukan nan taki yanzu me za ta yi miki? Ina so in ganta ne sannan in sa ta ta je ɓangare na ta buɗe ta gyara min. Kin ga yamma ta yi. Jinjina kai Hajiya ƙarama ta yi cike da gamsuwa. A zabure Dija ma ta miƙe daga kishin gidan da take. Cikin tsananin tashin hankali take duban Rahana da ke durƙushe a gabanta ta ce, kika ce ta kai a waya a ɗakin Kika ce ta kai awa a ɗakin Yarima? Kin tabbatar da maganar da kika faɗa min? Bana baki labari sai na tabbatar, ranki ya daɗe. Da sauri ta miƙe tsaye tana zura flat shoe ɗinta. Dakata Princess. Ai martabar ki da ƙimar ki ta wuce ki bi ta a matsayin ta na baiwarki. Ke ce za ki sa a yi kiranta ki ci zarafinta yadda ya dace. Huci kawai Dija ma take yi, nan da nan fuskarta ta canja kala. Ta dubi Rahane, "Kira min ita." Da sauri Rahane ta miƙe ta bar ɗakin. Ta bar ta nan tsaye tana huci haɗe da girgiza. Tana furzar da iska a bakinta cike da ɓacin rai. A falo suka haɗe da Rahane, Fatima na biye da Maryam don zuwa kiran Hajiya Zainab. Rahane ta tsaida su. "Fatima, ki zo in ji uwar gijiyata." Wani kallo Fatima ta yi wa Rahane wannan karan, sannan ta kau da kai ta ce, "Zan fara zuwa kiran Hajiya Zainab kafin in zo nata." Tana gama faɗin haka ta wuce, Maryam ta bi bayanta. Jinjina kai Rahane ta yi ta juya zuwa ɗakin da Dija ma suke. Tana shiga ta zube a gaban Dija ma. "Ranki ya daɗe, ta ce an kira ta sai ta gama wancan uzurin da ta zo naki." Cikin tsawa Dija ma ta ce, "Ita awa. Ni ɗin in yi kiranta ta ce min ba za ta zo ba. Lallai yarinyar nan ta kira mai alewa ba ta da kuɗin siya." Hafsa ta ji da ma ta wuce tamkar kububuwa. Har tana bangaje Rahane da ke gurfana a gabanta. Ta fice a ɗakin. Kallo suka bi ta da shi, kowanne da abin da yake rayawa a zuciyarsa. Cike da nutsuwa ta shiga ɗakin yayin da zuciyarta ta tsananta bugawa. Fargabar abin da zai biyo baya take yi, don bata san laifin da ta yi ba ake kiranta. Gefe kaɗan ta tsugunna haɗe da sunkuyar da kanta ƙasa. Zuciyarta na tsananin bugawa. Ta buɗe baki a hankali ta ce, "Gani ranki ya daɗe. An ce kina nema na." Hajiya Zainab wadda ke gefe ta kafe Fatima da ido. Tunda suka shigo take binta da kallo har ta nemi waje ta tsugunna. Kallon yadda kayan jikinta suka yi makal-makal take yi saboda datti. Sannan ta maida dubanta ga fuskar ta wadda take a sunkuye, ta kafe ta da ido. Shigowa ɗakin ya sa dukkan suka ɗaga kai suka kalli waye ya shigo babu ko sallama bare neman izini. Dija ma bata damu da waɗanda ke wajen ba, don ba ta su take yi ba. Fatima kawai take so ta ciwa mutunci saboda yadda idon ta ya rufe. Tsaye ta yi akan Fatima haɗe da riƙe kwankwaso, jikinta har rawa yake saboda masifar da ke cinta. "Na aika a kira min ki, shine kika dawo min da 'yar saƙon. Kika ce ba za ki zo ba saboda ni na yi kama da sa'ar ubanki. Shegiya har ta kai matsayin da 'yar sunna za ta kira ta ta ce ba za ta zo ba. Ko kuwa aikin bautar da ke yi an 'yanta ki ne?" Cikin tsawa take magana. Bude baki Hajiya Ƙarama da Hajiya Zainab suka yi suna kallon ikon Allah. Da ƙyar Fatima ta haɗiye wani mugun miyau na baƙin ciki sannan ta ce cikin sanyin murya, "Ki yi haƙuri, lokacin da kika aiko kirana, nan an riga da an aiko ana kirana ko kafin ta zo. Shi yasa na ce mata ta ce miki zan zo idan na zo nan na ji kiran da ake min." Finciko ta Dija ma ta yi ta baya ta faɗi ƙasa. Da sauri Hajiya Zainab ta miƙe tsaye cike da masifa. "Dakata mara kunya. Ki bari idan ta zo sai ki yi mata cin mutuncin da za ki yi mata, amma ba a gabanmu ba. Wallahi tun da rashin kunyar taki ta kai ki shigo mana ɗaki babu ko sallama, sannan ki rufe idonki kina ƙoƙarin ciwa 'yar mutane mutunci. To baki isa ba, kin yi kaɗan Khadija. Ai mafarki na bai taɓa bani fitsarar ki ta kai haka ba. Don haka ki ɓace min da gani tun kafin nawa borin ya tashi in sauke a kanki." Takaici ne ya lallaɓe Dija ma, wani ƙololin baƙin ciki ya zo ya tokare mata wuya, wanda ya sa idanuwanta suka rufe ruf saboda tsananin baƙin cikin abin da Hajiya Zainab ta yi mata gaban Fatima. Amma duk da haka bai hana ta buɗe baki ta yi magana ba. "Ummu, ƙarya take yi, tun ɗazun na aika kiranta ta ƙi zuwa saboda ni ta raina ni shi yasa." "Da kika aika kiranta bata zo ba, sai kika shigo mana ko arzikin sallama ba mu samu ba. Ballantana gaisuwa. Daga ni kuwa har uwar mijin taki. Anya Khadija, wannan halin naki zaki canja shi kuwa? Rahina ta yi miki muguwar tarbiyyar da sai kin yi da na sani mara amfani a rayuwarki nan gaba kaɗan. Ki ɓace min daga gani tun ban kakkaura miki mari ba, mara kunyar banza." Jiki a sanye Dija ma ta juya ba tare da ta ce komai ba. Zuciyarta na yi mata suya. Ba ta da wani damar ɗaukar hukunci a gaban Ummu saboda sanin halinta ba ta ɗaukar raini. Haka ta fice cike da takaici. Maimakon ta yi sashen da friends ɗinta suke, sai ta yi sashen Hajiya Babba. Juyowa Hajiya Zainab ta yi tana zazzaga masifa. "Wallahi wannan yarinyar da ake shirin aura Kabiru an haɗa shi da aiki domin ba ta da tarbiyya ko kaɗan. Tun suna yara na san halin Dija ma, ba ta laifi, komai ta daidai ne a wajen Rahina.
Ban ji daɗi ba ko da can da aka ce za ta auri Abibu. Balle yanzu da lamari ya juya kan Kabiru mutumin kirki. Tsaki ta ja ta juya ga Fatima wadda ke durƙushe ko motsin kirki ta kasa yi. Zuciyarta cike da fargabar abin da zai biyo baya. Muryar Umma ce ta dara ita daga tunanin da ta faɗa. Mukulli zan baki ki je wancan sashin na can cikin gida ki buɗe ki gyara min shi. Tun shigowar mu na sa aka kai min kayana can. Amma kafin ki je ki yi aikin ki tabbatar kin je kin wanka kin cire waɗannan kayan na jikinki. Kin wanke su. Dan bana ƙaunar datti ko kaɗan. Ba za ki je gyaran gida ke ma jikinki kaca-kaca. Ta ƙarashe maganar da kafe Fatima da idanuwa. Ranki ya daɗe, kayana guda ɗaya ne, idan na cire wannan babu wanda zan canja. Sai kuma kayan gida da nake da shi. Juyowa Umma ta yi ta dubi Maryam da ke durƙushe a gefe. Je ki kicin ki samu lantana ki ce ni ce na ce ta je wajen jakadiya. Ta ce a bata kaya irin na jikin Fati, ki kawo min yanzun nan. To ranki ya daɗe. Cikin mintuna da ba su wuce 10 ba sai ga Maryam ta shigo. Hannunta ɗauke da kaya jajaye irin waɗanda kuyangin gidan ke sawa. Ta shigo ta durƙusa ta miƙa wa Ummu. Miƙa mata su. Hannun Fatima na rawa ta sa ta amshi kayan. Sannan Hajiya Zainab ta miƙo mata mukulli ta miƙe da sauri ta fice. Kuka sosai Dija ma ke yi a jikin mahaifiyarta. Tana faɗin, kamar ni mama a wulaƙanta ni gaban baiwa kuyanga. Baiwar ma ƙasƙantacciya cikin sauran bayi. Wallahi ba zan yadda ba sai na ɗauki fansa a wajen Fatima. Cikin tsananin ɓacin rai da tashin hankali, Hajiya Rahina ta ture Dija ma daga jikinta. Ta miƙe tana huci ta fice a ɗakin Hajiya Babba. Hajiya Babba ta rufa mata baya, ba su zarce ko ina ba sai ɗakin Hajiya Ƙarama. Ko da suka shiga Umma na zaune na da Mama Ƙarama. Suna taɓa hirarsu. Suka shigo ɗakin babu ko sallama. Daga tsaye Hajiya Rahina ta juya baya cike da rashin mutunci ta zo. Na zo in ji ba a san wulaƙanta 'yar sunna akan shegiya. Murmushin ƙasaita Umma ta yi ta ɗago kai ta kalli Rahina kaɗan. Sannan ta girgiza kai. Ban yi mamaki ba da Khadija ta shigo mana ɗaki ƙerere babu ko sallama. Ta zuba rashin mutunci. Ashe gado ta yi a wajen uwarta. Shi yasa masu iya magana ke cewa barewa ba za ta yi gudu ba ɗanta ya yi rarrafe. Yanzu kin zo rama wa ‘yarki ne kenan Rahina? To bismillah. Umma ta ci gaba da kaɗa ƙafa. Hajiya Babba ce a fusace ta fara magana. Haba Zainab, wannan abin da kika yi kin ɗauka abu mai kyau ne? A tunaninki ba dai ya fi ɗan uwanki ko? Baran ma shegiya tsintacciya mage. Ke har kina da bakin wulaƙanta ɗiyar ‘yar uwarki a gaban bayi? Dakata min Hajiya. Ke matar ɗan uwana ce kuma dole in mutunta ki. Saboda haka ki riƙe bakinki. Wannan abin da ya shafi ‘yan uwa ne, ki riƙe matsayin da Allah ya baki. Takaici ne ya lallabe Hajiya Rahina, jikin ta ma yake yi. Ta juyo ga Umma tana faɗin. Ai ni dama na san cewa ba kya ƙaunata, ba ki ƙaunar abin da na haifa. Wa ya sani ma ko baƙin ciki da Dija ma kika yi mata wannan wulaƙanci a gaban wannan matsiyaciyar yarinya. Rahina, matsiyaci shine wanda zai tashi ranar tashin ƙiyama ba shi da komai na ladan Ubangiji. Ke baki isa ki kalli wani ki ce masa matsiyaci ba wallahi. Sannan ƴarki gyara na yi mata. Na ɗauka ta ɗauki gyaran. Ashe wuta ta je hasowa. To ta yi daidai kuma zan gama da ita. Saboda haka ki ɓace min daga gani tun ban ɓata miki rai ba. Dan ni ba sa'ar ki bace. Gyara tsayuwa Hajiya Rahina ta yi tana tafa hannu tana faɗin. Ko me zaki ce amma a kiyayar mu yarinya babu ruwanki. A kiyayen min yarinya babu ruwanki. Tana ƙarasa magana ta fice tana surfa bala'i. Hajiya Babba juyawa ta yi ta bi bayan ta cike da takaici. Dija ma kuwa ganin tijarar da iyayenta suka yi sa ta samu sassaucin takaicin da take ji a zuciyarta. Duk da ta ƙudiri aniyar rama abin da aka yi mata akan Fatima ko ta halin yaya. Ɗakin ƙawayenta ta shiga dukkan suka bi ta da kallo. Saboda duk wanda ya kalle ta babu tantama sai ya fahimci ta sha kuka. Neman wajen zamanta ta yi ta zauna. Tima Dola ta ɗan kalle ta cike da tsegumi ta ce, haba ranki ya daɗe. Daga tafiya sai mu ji shiru. Ko dai kin fara kukan rabuwa da momi ne? Kin ga yadda kyawawan idanuwanki suka canja kala? Takaici ne ya lallaɓe Dija ma jin abin da ƙawar take faɗa. Shiru ta yi tana girgiza ƙafa. Minti minti tana sauke ƙufa daga bakinta. Sannan ta juyo gefenta ta riƙo hannun Tima ta fara magana cike da baƙin ciki muryar ta a dishe. Wallahi tallahi sai na wulaƙanta yarinyar nan. Sai na tabbatar da ta zama abar kwatance. Sai ta yi da ta sanin shiga ramin damisa. Cikin rashin fahimta Tima ke kallon Dija ma.
Yayin da ilahirin 'yan ɗakin Prince ɗinsu suka baza kunnuwa don jin kanun labari. Cije leɓe Dija ma ta yi, za ki fahimci abin da nake nufi nan gaba kaɗan idan na aikata mata abin da na ƙudura a zuciyata. Matse hannun Dija ma ta yi tana girgiza ta. Haba Francis, bai dace ki tsaya furta za ki ɗauki fansa akan baiwarki ba. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.